Ni sunana Rabi'u Baita, ɗan wasan wanda ya yi ball a Kano Pillars, ya yi dai da kulabluka da yana a Ƙoƙi ne. An haife ni a Ƙoƙi, sannan na taso na yi makarantar firamare Sabuwar Ƙofa Primary School, sannan na yi Kurna a secondary school. Sannan na yi harkar ƙwallo ma, na fara daga irin su Nigerian Soccer, shi club ne na unguwa. Daga nan kuma na koma na yi African United. Daga African United duk a Ƙoƙi dai. Na kuma koma na yi Zage Red Elephant, su kuma 'yan Zage ne. Daga Zage cikin ikon Allah sai na kuma yi signing a Kano Pillars. Wanda daga Kano Pillars kuma na yi Katsina United. Daga Katsina United na dawo Kano Pillars, sannan kuma na zo na je Turai, wanda na yi signing a Paris Saint-Germain na Faransa. Na yi aka tura ni loan, na je na yi ball a Belgium a wani club Mons, na yi shekara 2. Daga Mons kuma na koma AA Gent, su ma dai a Belgium dai duka. Bayan na gama wannan shekara ta anan, na tafi kuma Romania, na buga National Bucharest. To sai na taho wasan Najeriya, sai Allah ya yi na ji ciwo. To daga nan ne na ɗan huta. Na yi shekara ban yi ball ba. Bayan da na dawo sai na dawo Pillars, na yi reviving. To ina Pillars kuma na yi shekara ɗaya, daga nan sai na koma Wikki Tourist. A Wikki Tourist na je na ɗan kwan biyu ina ball a can. Daga Wikki Tourist kuma sai na koma Kaduna United, muka buga Continental. Shi ne African Champions Africa. To wannan shine takaitacce. Da yanda ina Wikki ma na zo na yi tafiya, na je Sweden, na yi signing a wani ƙaramin club haka na Division One suke bugawa. Amma ba wani babban team sosai ba ne, tunda da akwai irin su Malmo, to ba Malmo ba ne. Su sunansu Gefle Gävle. Bayan na yi wannan club na gama, shekara mai zuwa sai kuma na tafi, na je Malaysia. Na yi wani club a Kuala Lumpur, shine babban birnin Malaysia. To wannan shine takaitattun ball ɗin da na yi haka. Sannan kuma a yanzu haka muna cikin management na Kano Pillars, wanda watan shekarar da ta wuce ina assistant manager. Daga nan kuma yanzu ina nan ina general scouter na Kano Pillars. Wannan shine takaitaccen tarihi na ƙwallon haka da muka yi. Kano Pillars ball a 1997 zuwa 1999. Bayan wannan na koma Katsina United 99. Ina Katsina United ma na zo na tafi under 17. Dan na zo na yi buga Nigeria 99, ina camp ɗin da ni aka yi komai. Sannan daga nan na koma under 17 saboda a lokacin akwai shekarun nawa zan iya buga can in buga nan. To na buga kuma under 17 again. Wanda mun je qualifying World Cup, wanda muka je Australia. Wannan World Cup na under 17 ɗin. 2002 bayan na dawo Kano Pillars, a lokacin mun je ina Nigerian High Goal Scorer, aka kira na camping na Super Eagles na Nigeria, wanda aka yi Japan Korea. To muna cikin camping ɗin tare muka je ko ina, har can ma da ni duk ko ina aka je. To amma na je a standby ne. Bayan na dawo gida, ina dawowa ne a lokacin akwai manaja na sai ya kira na, sai na koma. Shine na tafi a lokacin na yi signing a Paris Saint-Germain. Shekara a ball ina da shekara 41. Shekara 10 da ta fice. Dan 2011 na gaskiya na haƙura da yin ball, kuma komai ya kawo na haƙura ba irin wani ɓacin rai ne haka da irin rashin sanin darajar ɗan ball. Dan ina Wikki a lokacin gaskiya. Na zo ina bin wajen kuɗi wajen miliyan 9, sai kawai na ga cewa ba zai yiwu a ce kullum shekara risking life naka kana bin hanyar Najeriya ba.
Sannan kuma ka zo ka ce wai a'a, za ka rinƙa bin bashi haka. To shine kawai na ga cewa in bar ta in zo in ci gaba da kasuwanci na ya fiye mun. Kasuwanci gaskiya. Dan gaskiya tunda gidanmu mun taso gaskiya, mun taso ne kawai ai mu a gida gaskiya. Dan ni har na fara bal ma har na je waje na dawo ma babanmu bai ma san ina bal ba. Ko da gajeren wando ma bai taɓa gani na ba saboda shi kullum ai ɗauka yake ina tafiya makaranta allo ne, ina dawo in tafi makarantar boko. Amma bai ma san ina bal ba sai daga baya ne ma irin mun dawo wasa na Australia na under 17, to shine ma yake maganar cewa ai na ji abokaina suna gaya wai akwai wani Rabi'u Baita, kai ne? Na ce a'a ba ni bane. Ya ce a'a, kar kai mun ƙarya. Ya ce ai ba wai sai a kasuwa mutum zai samu kuɗi ba, a ko ina za ka iya samun kuɗi. Sannan kuma ita ɗaukaka ai ba a waje ɗaya ba ne. Ba wai sai a guri ɗaya ne za ka sami ɗaukaka ba. Ya ce to in ma bal ɗin kake ma sai mu taya ka da addu'a. To a lokacin ne ma gaskiya ya san ina bal. Dan har na je Katsina United na gama ma bai san ina bal ba. Makaranta dan na zo na yi jarrabawa ta secondary school. Result ɗina ba laifi a lokacin ba a fiye ci ba amma dai na ci gaskiya. Dan daga lokacin na zo na tafi Kaduna Poly. Na je na yi shekara ɗaya a Kaduna Poly kawai sai na dawo na ci gaba da FCE kuma. To a FCE ɗin ne shine na zo na yi tafiya ma na tafi waje. Dan karatun bai hana ni yin bal ɗin ba gaskiya. Yanzu ka san abun ya zama kamar irin an sa kuɗi ne a cikinta, ba wai an sa wai iyawa ba. Yawancin mutane wanda ma bai iya ba za ka ga akwai son rai da za ka ga an zo an ɗauki mutum an sa shi. To ita bal ɗin nan da ka ganta, inda an ce an yi ta yadda take ne, to ai da wasu da yawa ma ba su buga bal ɗin ba. Yanzu wanda ko a bal ɗin wajen in ka duba za ka ga a lokacin da za ka ga akwai manyan 'yan ball na gaske wanda suka iya bal. Akwai kuma wanda kawai irin average player ne sun iya bal ɗin. To amma yanzu sai ka rasa gane ma wanne ne manyan, wanne ne abun nan, saboda ko da yaushe shi sa kwasa-kwasan mu za ka ga ba wahala coach ya tsufa. Saboda me? Saboda ɗan wasan sai ka tsaya ka yi masa wahala kai kaza. Amma na da ba haka ba ne gaskiya. Na da mutane za ka ga kawai kamar da kansu ma suke yin komai. Tunda yanzu za ka ga akwai jersey, akwai kuɗi, akwai waye. Amma da za ka ga kishi ya fi yawa. Wasan har wani to ai ni ina zage ma ni nake siyo 'yan bal ɗin mu ma takalmi. Eh mana, wasu yaran ina son su sai ka ga ni zan siya takalmi in ba su. Tunda ai ni kullum ina kasuwa. Kuma alhamdulillah ina da kuɗin da zan iya duk wannan abun nan. Inda don a ce wai mutum zai yi bal ne don kuɗi, to ai da ba za mu yi zage ba. Tunda kulob duka da yawa sun sha zuwa su ce za su ba mu kuɗi, in ce a'a, ban da buƙata. Scouting ai yanzu muka fara, sannan kuma wannan shekarar ne dama. Bayan ma an gama tattara 'yan bal. To abin da muke so za mu idan ka zo, ai idan mutum ya iya bal kai kana kallonsa zaka yana tsaye ma zaka gane shi. Ba ma sai ya buga ma bal ba. Saboda wani kuma in ka shigo fili zaka gane cewa a wannan zai iya, wannan yana da kaza. Saboda ai akwai abun qualities ɗin da ake so na player. Kuma akwai yaran da in ka kalle su ka san wannan zai ɗaukaka in sha Allah. Akwai wanda in ka kalle shi da ci da ƙarfi ne. To irin wannan masu wanda kake tunanin za su ɗaukaka, in har mutane ba za su zo su shiga mana harkar aiki ba, ai ba abin da ba za mu yi ba. Tunda dai Allah na tuba a harkar bal dai gaskiya ko mai ce ce. Mun gode Allah mun san ta, za mu iya kuma. Wani ka san mutum za ka ga in ya taso ita harkar bal kawai ya iya, kuma ita yake yi, kuma ita ya sani, bai san komai ba. To irin wannan dole za ka ga rayuwa tana da matsala. Shi yasa 'yan wasa ko da yaushe muna ba su shawarar cewa duk abin da kake kai ƙoƙari ka samu ka iya wani abu. Kasuwanci ne ko kuma aikin gwamnati kake, ko da haka in ka taso kana yi, za ka ga ka samu rayuwa mai kyau, za kuma ka samu sauƙin abu. Amma in dai ace za ka dogara da ƙwallo ne, wani lokacin in ka gama, ai kuɗin zai iya ƙarewa na farko kenan. Na biyu kuma za ka ga in ƙarfin ka ya ƙare ba ka samu wani aikin ba, ya za ka yi? Amma ni roƙon da nake da Irin kamar na da da aka yi ba a samu komai ba. Ina roƙo ne da cewa duk sanda aka zo aka ce wannan su shugabanni ne, ya kamata su tausaya wa tsofaffin 'yan bal ɗin. So dan ɗan bal ɗin tsohon in ka kalle shi sai ya baka abin tausayi. Wallahi ka gan shi sai ka sa masa kuka ma. Saboda me? Saboda yanayin da yake ciki. Daraja to amma ka san a lokacin da yawancin mu mun taso ba ma tunanin cewa ai harkar za ta iya tsaya mana. Kullum in kana cikin harka ba ka gane cewa saboda akwai yarinta gaskiya a lokacin. To ko da yaushe za ka ga cewa ai kana tunanin cewa ai yau in na yi gobe ma zan yi, jibi ma zan yi. Wannan harkar ba ta taɓa ƙarewa ba ne. Ba za ka yi realizing cewa ka yi kuskure ba sai lokacin da ka gama bal ɗin. Amma na yanzu ka ga dole ya kamata yaran yanzu mu kamar kuma da ɗin in ka gani kuɗin ai da ba su da yawa suna da albarka, to amma me za ka siya da su? Ba ma tunanin mu sayi gida ko mu sayi fili ko mu sayi waye. Duk ba 'yan wasan mu da yawa za ka ga sun gama, za ka ga mutum gidansa guda ɗaya ne. Bayan a lokacin za ka ga gona ma in ka je za ka siya, salary ɗinka ma zai iya siya ma gona, to amma ba ka da tunanin wannan gaskiya. Ai ba zai iya taimakon ka ba, ba ma taimakon ka ba. Za ka ga lokacin da muna yin ball, za ka ga kulob duk kulob ɗin da ke Kano muna yin tofa, ka san kowa, kowa ya san ka. Sannan kuma akwai zumunci, sannan akwai taimakekeniya. Yanzu zan zo yanzu kamar yanzu a Wal Asibiti mun yi Pillars da shi, amma ba kulob ɗaya muka yi da shi ba saboda shi ya yi Admiral, ni kuma na yi Zage. To amma tun lokacin da suna Admiral ina na san su, sun sani, sun zama 'yan uwana, na zama ɗan uwansu. To ana zumunci yawwa. To yawwa, wata majalisa za ka ga ba ta kulob ɗin ku ba ce ba, ta wani kulob ɗin ce. Ni yanzu ba Zage nake ba. Wasan Zage da Ƙofar Wambai faɗa ya fi ko ina faɗa. Amma ni idan na taso daga filin Zage ma ta Ƙofar Wambai nake biyowa saboda ni da abokaina 'yan Ƙofar Wambai ne, kuma ni supporter ne, su kuma Ƙofar Wambai supporter ɗina ne. A kaga amma ba irin yanzu ba ne. Tunda yanzu mutum yana Barau da ya zo Pillars sai ka ji an ce wannan munafuki ne ma ko wani abun nan. Which is kaga ba soyayya yanzu, ba ƙauna, ba komai. Eh, muna da buƙatar sa, ai za mu yi masa magana, za mu nemi ai duk inda ba mu muke da matsala a kai, za mu yi ƙoƙari mu ga ya za mu samu cike wannan gurbin wajen. Ba Barau ba, ko a ina yake ai za mu yanzu ko a ce Cote d'Ivoire mutum yake ko yana Algeria ko yana in dai zai zo mana ai za mu bi shi mu gani ne. A ai yanzu ba su ma da majalisa, ba su da majalisar ma. Yanzu wane ɗan bal ka taɓa gani a ce wannan majalisar 'yan bal ce? Ba ruwansu. Kawai wane na sani, wane na sani, wane na sani. Da ne ai saboda ƙauna da waye ake da majalisa. Sai ga an ce wannan 'yan kulob kaza ne, nan ga majalisar su can, ga aboki abun hirar su can. To amma yanzu ai babu wannan. Kuma su hawa Barau ai taimakon Pillars ne. Saboda idan za mu yi bal ba challenging ai ba za mu iya komai ba. Duk sanda yau Barau ta zo, kuma mu Barau ai taimakon mu za su yi ma mu ɗauki league. Dalili kuwa duk wanda yake gabanmu ko yake abun nan za mu yi ƙoƙari mu yi supporting ɗin Barau ɗin su cinye shi domin mu kuma mu ƙara gaba. Eh, za su zama mataimaka a gare mu. Duk da cewa in muka zo dama za mu samu point 6 a nan. Haka ne mana. Eh, ai za su bar to ai muna da 'yan komai ƙoƙarin da za su yi, akwai lokacin da kai dole sai sun yi haƙuri sun ɗaga. Menene sun yi haƙuri sun ɗaga? In suka ɗaga mu kuma za mu nema musu match ai. Ai katin da ƙannenmu ne kuma yaran Kano ne, ai abun murnan mu ne a wajen mu. Ba rigima ba ce, ba za mu so Barau su faɗi ba saboda za su taimake mu. Eh, za mu taimake su, amma dai za mu fi so su taimake mu saboda mu kofi muke kalla a wajejen su ne. Ina buga attacking ne. Ina buga attacking midfield, ina buga central attacker, wani lokacin kuma ina buga wing. 14 amma na ci bal 14 kafin a juya second round ne ma.
A league ɗin. A Kano Pillars ba? Lokacin na ci bal 14 kafin a juya gaskiya. Dan da aka juya, tun da bana gari shine na abun nan. Dan da a ce na ci gaba da yanzu, ina jin bal ɗin da na ci ai ba a taɓa ci a Najeriya ba gaskiya. Na ci 14 kafin a juya second round. In aka dawo na tabbatar da zan iya cin 20. Zo na tafi Turai. Tunda ka ga a lokacin gaskiya ba a cin bal sama da 15. Lokacin da Ahmad Musa ya zo shine ma ya ci 16. Ake ta maganar ta ya ci.